الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه حق مداري العظيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wannan farfajiya ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ake tambayarsa game da wasu ayoyi da yake bayani a cikin Alƙur'ani, ayoyinsa, kuma yake bayani ta hanya wadda take ta sufanci da kuma zahiri na shari'a. Ayar da za mu tashi yau shine an tambayi Shehu Tijjani, Shehu Aliyu Harazimi ya ce wasu altu na tambaye shi an ƙaulihi ta'ala, daga faɗin Allah ta'ala da yake cewa man ahsanu dinan wa aiko aila, ma'ana kisa kenan, ma'ana babu wanda ya fi addini, mafi kyawun addini shine wa man ahsanu, kamar ka ce waye, tambaya ce aka yi, wa man ahsanu dinan, waye ya fi kyawun addini fiye da man aslama, wanda ya miƙa wajahu lillahi, fuskar sa zuwa ga Allah, wa musulun, shi yana mai kyautatawa. A wannan babi wa man ahsanu ma'ana tambaya ce, amma ma'anarta ta ƙariri shine ai la ahsanu, ba wanda yafi wanda yake ya miƙa wuyarsa ga Allah yana mai kyautata ayyukansa. Ko sai aka tambaye shi Tijjani me ma'anar wannan aya, fa ajaba, sai shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya amsa da faɗin shi cewa annahu la ahada ahsanu, cewa babu guda ɗaya da yafi kyan addini mimman aslama, fiye da wanda ya miƙa fuskar sa zuwa ga Allah, wa musulun, shi yana mai kyautatawa, kama ƙala ta'ala wa man yuslim wajhahu, kamar yadda Allah ya faɗa wa ta ayyace wanda ya miƙa fuskar sa, zatin sa kenan, zuwa ga Allah, wa musulun, zuwa ƙarshen aya. Wal wajhatu huna, abinda ake nufi da wajhatu a wannan faɗin Allah da ya ce man ahsanu qawlan man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu, da kuma wani man yuslim wajhahu ila Allah wa muslim, abinda ake nufi da wajha a nan shi wanda ake so kuma mutum ya miƙa ta zuwa ga Allah shine tawajjuhul qalbi ila Allah bil idbar an kulli ma siwahu, shine fuskantar da zuciya za ta yi wa Allah da kuma juya bayanta ga duk abin da ba Allah ba. Eh, to wannan shine ma'anar wa man ahsanu dinan mimman aslama, wanda ya miƙa zatinsa, ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah. To ana nufin ya miƙa zuciyarsa ta kallon Allah da kuma juyawa duk abin da ba Allah ba baya. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah baya duban jikunan ku, surorin ku na zahiri ko wa amalikum, Allah ba ma ya kallon ayyukan naku. Ma'ana dan kada mutum ya ce saka babban riga, ɗaura rawani, riƙe babban carbi, ɗage wando, tsaye da gemu, duk wannan shi ake kira suwaru. To Allah bai duban wannan suwaru, Allah bai duban su a cikin aikin ku. Sannan la yanzuru ila amalikum, aikin kansa baya duba zuwa gare shi, ai ni mai yawan sallah ne, ai ni mai yawan azumi ne, ai ni mai yawan ba da zakka ne, ai ni mai yawan kaza ne. Duk ba wannan ne a gaban Allah ba. Abinda Allah yake nema, idan ka yi waɗannan abubuwan ko ma menene, ya zama da zuciyar nan ka miƙa ta ga Allah. Shine abin da kawai Allah yake nufi. Shine ya ce walakin yanzu ila qulubikum, Allah yana duban zuciyarku ne. Ko Allah yana duba wace ruwa ya kuma manzo Allah yana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Allah baya duban sururinku da dukiyoyinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa amwalikum, sai dai yana duba zuwa zuciyoyinku da ayyukanku. To idan an ce yana kallon ayyukanku, to anan ana nufin in yayi daidai da faɗin Allah da yake cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Wal ihsanu, abinda ake nufi wa man ahsanu da aka ce babu wanda yafi kyawun addini bi man aslama wajahu lillahi wa muhsinun, da Allah ya ce yana mai kyautatawa. To shine faɗin abinda yake fassara wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi da yake cewa a cikin tafsirin ihsani anta abudallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah tamkar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ko wannan shine maqamul ihsani kamar da yake karara a cikin ilimin addini, ya kuma yake karara a cikin ilimin sufanci, cikin maqamatid dinis salasi, al-imanu, al-islam wal iman wal ihsan. To ihsanin nan da Allah ya ce wa huwa muhsinun, mutum yana mai kaiwa muƙamin ihsani, wato yana bauta Allah kamar gashi ga Allah yana ganin sa. Eh, da faɗin Allah kuma subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani da yake cewa wattabi millata Ibrahim hanifan, ka bi hanyar nan ta Annabi Ibrahim kana mai karkacewa daga duk wani abu ba Allah ba, ko kuma ba hanyar Allah ba. Huwa ma qala, shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin haƙin Annabi Ibrahim da yake cewa da shi iz qala lahu rabbuhu aslim, da Allah ya ce da shi Annabi Ibrahim aslim, ka miƙa wuyanka.
Ka miƙa zatinka, ma'ana ka miƙa zuciyarka. Qala aslamtu li rabbil alamin, sai ya ce na miƙa zati na izuwa ga gare ka, ga ubangijin talibai, ma'ana na miƙa zuciyata zuwa ga ubangijin talibai. Abin da yake fassara wannan, inji Shehu Tijjani, abin da Allah ya faɗa a cikin wata surar ta daban, yanda Allah subhanahu wataala yake hakaito mana abin da Annabi Ibrahim ɗin yake faɗa a wata aya, yana cewa inni bari'un mimma tushrikuna, ni na barranta daga abin da kuke bautawa ɗin nan, kuke shirka da shi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fadara samawati wal arda hanifa, ni na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya ƙirƙiri sammai da ƙasai, ina mai karkacewa daga wata komai ba Allah ba. To kaga wannan ayat tana fassara wannan tambayar da aka yi shi Tijjani, da kuma wannan ayat tana ishara zuwa ga cewa abin da Annabi Ibrahim ɗin nan yayi da yake cewa aslamtu rabbil alamin, shi ake nufi da ka miƙa zuciyarka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa umirat hadhihi al-ummatu, an umarci wannan al'umma ne ta zama kamar Annabi Ibrahim kullaha, gaba ɗayan ta, bittiba'i millati Ibrahim, cewa su bi addinin Annabi Ibrahim, hanyar Annabi Ibrahim, tsarin shi. Kama umira nabiyuha, kamar yadda aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ya bi millar Annabi Ibrahim, ko ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahima. Kaga wannan ayar tana fassara duk waɗancan ayoyi gabaki ɗaya da aka dunkule a baya. Shehu Tijjani, wato to a nan ake gane bambancin ilimi da ma'arifa da sanin abin da Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani. Ka duba da yadda aka ɗauko aya ɗaya aka tambaye shi Tijjani, ita ce wa man ahsan qawl aw dinan mimman aslama wajhahu lillahi, amma duk sai da ya kamo ayoyin da suke da alaka da ita, ya haɗa bakin su, sannan ya fitan maka da abin da ake nufi, shine ka miƙa zuciyarka ga Allah, ka bar abin da ba Allah ba. Idan muka koma kan kissa Annabi Ibrahim, ai za mu ga cewa muƙamin da ya kai ɗi kenan, ya zama na ba ruwansa da wanda ba Allah ba, kamar yadda muka karanta kwanan baya, da aka jeho Annabi Ibrahim ta sama a cikin majojowa zai faɗa wuta. Kaga dai da kamar ka ce ka harba rocket ne daga nan zai tsallaka bakin, ya tsallaka titi misali. Aka jefa shi, kamar a ce mita ma, mu ce kamar mita 100 za a jefa shi zuwa wuta, saboda ba za a iya zuwa wutar ba. Da aka jefa shi cikin ƙifta da bismillah, mala'ika Jibril ya ce ka ba ni dama, in kana so zan iya sa iska ta buce wannan wutar, ta kwashe ta ma, sai dai ka dara a wajen da babu komai. Mala'ikan ruwa ya ce zan gwatso ruwa ta kashe ta. Amma mai mala'ika Jibril, mai Annabi Ibrahim ya faɗa a hanya, saboda ya kai wannan mimman da tunda ya riga ya ce aslamtu da rabbil alamina, to in ya gaya Jibrilu akwai matsala. Dan haka a take sai ya ce a wajenka nake da buƙata, hallaka kana da buƙata? Annabi Jibrilu ya ce a wajenka, ai Annabi Ibrahim ya ce a wajenka, ya ce in dai a wajenka ne ba ni da buƙata. Sai ce a wajen Ubangiji na nake da buƙata. A wajen Ubangiji to ka tambaye shi mana. Sai ce ilmuhu bi hali, saninsa da hali na, agnani an su'ali, ya wadatar da ni da na roƙa. Ma'ana tunda Allah ya riga ya san abin da nake kai, Allah ya san abin da nake kai, to ba na buƙatar sai na kuma gaya masa. Ilminsa da hali ya ishe ni auka ma ƙala. To wannan kenan. Saboda haka wannan shine wa nahsadu dinan, ko wani babu wanda ya fi kyan addini fiye da wanda ya umarci ya miƙa zatinsa ko ya miƙa zuciyarsa ga Allah. Ma'ana wa huwa zal amru bittiba'ihi, wannan umarnin da binsa da za mu da Allah ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammaykum muslimina min qablu fi haza da Allah ya faɗa, inna ma huwa tashrifin, girmamawa ne ga Annabi Ibrahim din alaihi salam. Eh, da Allah ya ce da mutane su bi hanyarsa, to girmama Annabi Ibrahim akai. Wa qad udiya sayyidina Ibrahim min maqamihi, an ba Annabi Ibrahim ne shi ma binci ne daga maqamin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da aka bashi alhudu'a wa tazallula, kankan da kai da kaskancewa dai gaban zatin Allah, li azamati tajallihi, saboda girman tajallin Ubangiji subhanahu wataala. Fama rafa'a sautahu, dan haka bai daga sautin sa ba, bil gaizi, da bakin ciki, ala ahadin, a bisa wani kaddu da daidai da sau ɗaya, li azamati ma huwa fihi min at-tajalli, saboda girman abin da Annabi Ibrahim ke kansa na tajalli, abin da Allah ya mai tajalli na azamarsa da tajallin Ubangiji ala kan zuciyarsa, bil azamati, da siffar azama da kibriya. Walizalika, dan haka ne lam yatajarra Annabi Ibrahim, annabi sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi, Annabi Ibrahim, annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi masa kamar haike masa ba ta fuskar da ya ce irji ila rabbika fas'alhu takhfifa, da yake cewa da shi koma ka tambayi Ubangijinka ya sauƙaƙa maka. Annabi Ibrahim yana yawan mai da annabi a ran daren Isra'i ko da ya ce me aka baka, ya ce ai an bani sallah 50. Sai ce kai al'umma ka ba za ta yi sallah 50 ba, ka koma wajen Ubangijinka fas'alhu takhfifa. Annabi bai masa, saboda girman da Allah ya ba Annabi Ibrahim, annabi sallama bai yi masa tajarru'i ya ce ba za ni ba, sai ya koma din ya bi umarnin shi. Kama ƙala lahu Musa, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa masa ko li'azamatihi, li'azamati tajalli ala qalbi, saboda girman tajalli a zuciyarsa. Afwan, Annabi Musa nake so in ce, Annabi Musa. To wannan kenan. Wa qad udiya jami'ul anbiya'i wa rusuli kullu wahidin udiya nubzatun min maqami. Kuma kowane annabi ma an ba shi girma ne, da abin da aka bawa shi ne, an yi mai danƙi ne daga abin da yake na makamin manzon Allah sallallahu alaihi, li'annahu huwal jami'ul muhit, domin Allah, manzon Allah shine jami'i ko a ce al-baharul muhit, wato kogi mai kewaye da dukkan wata sifatu na girma. Annabiyuna wal mursalun kulluhum nuqadu, su kuma annabawa gabaki ɗayansu da manzanni tamkar ɗigo ne min bahari daga kogin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma Musa, amma Annabi Musa sai ya iya haikewa makami na shugaba sallallahu alaihi wasallama da cewa ya je ya nemo tsari. Annabi Ibrahim amma bai nemi wannan ba. Li'annahu kana fil waqti nazruhu ila rahmatil ilahiyya, domin a wannan lokacin shi kallon sa zuwa rahmar Ubangiji ne. Fa zalika, dan haka tajarra alaihi, ya iya bashi, ya iya masa kamar haikewa makamin nan, har ya ce masa ka koma maka nemi sauƙi. Ya yana cewa alatu bani Isra'ila, ko na yi fama da bani Isra'ila akan su iya irin wannan abin sun kasa, dan haka al'umma ka kai mai rauni shi ka koma, an ji Annabi Musa. Ya aka yi iya gaya manzon Allah, amma Annabi Ibrahim bai iya gaya manzon Allah ba. To shine abin da Shehu Tijjani yake so ya faɗa a nan wurin, ko in ce ya faɗa a baya, ta cewa shi Annabi Ibrahim yana cikin muƙamin tajalli, shi yana muƙamin tajalli ne da kibriya'u, siffa ta Ubangiji da kibriya'u da azamatu. Dan haka tunda Allah ya ce kaza kawai ba zai iya wani magana ba. Shi ko Annabi Musa yana muƙamin tajalli ne da rahamar Ubangiji, dan haka rahamar yake hangowa, baya hango tsananin tajallin da azama a wannan lokacin. Dan haka sai iya aka bashi dama ya iya buɗe baki ce da manzo Allah ya koma ya roƙo Ubangiji sauƙi. To wannan kenan. To bambancin kenan. To a nan wurin Shehu Tijjani ci gaba da cewa lam tajarra li azamati tajalli al-haqqi ala qalbi, saboda tajallin girman Ubangiji a zuciyarsa, ala nabiyina, bisa annabin mu, ala jami'il anbiya'i, da suka son annabawa, alaihim assalatu wassalam, wato tsarki da aminci tabbata a gare su baki ɗaya. Abinda Shehu Tijjani mana imla'i na ma'anar wannan aya ya kare. Sai Shehu Aliyu Harazimi ya sake cewa wasu altu, na tambaye Shehu Tijjani dai amma ma'ana kauli ga faɗin Allah da yake cewa fafirru ila Allah, ku gudu, ku gudu maza maza maza, ila Allah, zuwa ga Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, lallahi ni mai gargaɗi ne, ina yi muku gargaɗi, minhu, daga Allah subhanahu wataala. Fa ajaba, sai Shehu Tijjani amsa da faɗin sa bima nasu, da abin da nassan sa shine Shehu Tijjani ce ilam, ka sani, anna ma'anahu, ma'anarsa, firru ilaihi bi ibadatihi duna ibadati gairihi, ku gudu zuwa gare shi ta hanyar bauta gare shi da barin bautar wani shi, ibadatan, ta fuskar ibada, wastinadan, da dogaro, wa atimadan, da dai ginshiki a kansa, ko waltija'an, da kuma fakewa, waqtiyaran, da zaɓi, lahu, gare shi, da duk abin da Allah ya zaɓa to ka bi, min jami'i khalqi, daga dukkan halittarsa, fit ta'wili alaihi, ko ta hanyar ta'wili, wato kan ce ta'wil komawa da kuma jingina da Ubangiji subhanahu wata'ala, wal bara'ati, da kuɓuta, min jami'i gari, daga dukkan wanda ba Allah ba, musakanatan, ta hanyar musakana ne zaka iya zama da abu ko zama a cikin abu ya zama da Allah kake, wa mulahazatan, da yadda kake kallon abubuwa ya zama na kallo na kake na girman Ubangiji, wa atibaran, da kuma abin da kake itibarin shi. Fa hadha huwa al-firar, wannan shine tsananin abin da ake nufi da al-fafirru ila Allah. Intaha, abin da shuci ya mana imla'i na wannan ma'anar wannan aya ya kare, radiyallahu anhu. Wasu altu Ali shi Ali Razumi ce na tambayi dai Shehu Tijjani amma an kaulihi ta'ala, daga faɗin Allah ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum ba da aljani, ban halicci aljani ba, wal insa, da mutane, illa liya'budun, sai dan su bauta mu. Fa ajaba, sai Shehu Tijjani amsa radiyallahu da faɗin sa, Huwa khidabun minhu, ya ce wannan zance ne subhanahu wataala fi bisadil hikimati, a cikin shimfiɗa ko a ce bisaɗi na hikima. Summa khidabu fi bisadil haqiqati, sannan zancensa a cikin bisaɗi na haƙiƙa wal mashi'ati, da mashi'a shine faɗin sa da yake cewa wala yazaluna mukhtalifina. Wato ayoyi ne guda biyu, Shehu Tijjani sai kawo ɗayan, saboda a nan ya ce ban halicci mutane ba sai don su bauta mutane da aljanu. Can kuma sai ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna masu saɓawa. Wannan ya ce ga yabi Allah, wannan ya ƙi bin Allah, ko wannan ya ce ya gabas, wannan ya yamma. To Shehu Tijjani ce to wancan na farko bisaɗi ne na hikimar Ubangiji, ko a cikin fi bisadil haqiqati, a cikin bisadin haqiqa, huwa qawluhu ta'ala wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima wa lizalika khalaqahum. Dan haka ne ma Allah ya halicce su, ma'ana dan su yi sabanin Allah ya halicce su. Wani a zahiri daga kamar akwai karo ayan, Allah ya ce ya halicce su domin su bauta musu, can kuma ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka wa lizalika khalaqahum. Allah ya ce ba za mu gushe ba muna masu saɓani, wannan yayi nan, wannan yayi nan, dan wannan sabanin ma Allah ya halicce mu. Shehu Tijjani ce to wancan bisaɗi ne na hikima, wannan kuma bisaɗi ne na haƙiƙa. Yawwa, fa haza huwa alwaqi, wannan shine waqi, li anna kidabul mashi'ati, domin kidabi na mashi'a, in Allah yana magana a babban mashi'a, to la ya ta'attan tifa'uhu, ba zai yiwu a ce an kore wannan abun ba. Amma kidabi na hikima zai iya yiwuwa a kore shi fi ba'd al-mawjudat, cikin sashin halittu wasu kasantattu, li'anna amran lahi masuqun ila mashi'a, domin dan lamarin Allah gaba ɗaya abun korawa ne zuwa sifar nan tasu ta mashi'a, la ila hikimati, ba zuwa ga hikima ba. Abin da ake nufi a nan, mashi'a ita ce abin da Allah ya tsara zai tafar da abu daga farko zuwa ƙarshe, da yadda Allah ya nufe shi, da yadda ya tsara zai tafi. Shi yasa ake kira mashi'a. Inna la ala kulli shay'in, afwan, inna la ta'ala muridun, Allah mai nufi ne. A nan irada ma'ana yadda Allah ya yi nufi tun daga farko da ya ce kuntu kanzan makhfiyan, na zama ban taska sai na so a sanni. To irada ta zama kenan, irada da mashi'ar Allah ta so kenan. To wannan kenan. In kuma aka ce hikima, hikima to wani abu ne da sai an shigo babi na ƙasa-ƙasa ake maganarsa. Na halicci kaza dan ya bauta mu. Kaga an bar wancan babi na haƙiƙa, an da babin wani abu wanda in ka zo faɗin duniya kuma an halicce ka, sai a ce to ai hikimar halittar ka shine ka bauta wa Allah. Kaga an bar wancan magana ta farko ya ce wala zaluna muktalifina, dama a cikin mashiyar Allah ya halitta. Ina yawan kawo wannan hadisin da yake cewa haula ila aljannati wala ubali. Lokacin da Allah ya halitta sai ya ce haula ila aljannati wala ubali wa haula ila an-nar wala ubali. Ce na zaɓo wannan danki zuwa aljanna, na zaɓi wannan zuwa wuta wala ubali. To ainihin mashi'ar Allah kenan, shine wali zalika aya wala yazaluna mukhtalifina, ba za su taɓa gushewa ba suna ma, saboda Allah ya kaddara a mashi'arsa cewa wannan zai yi nan, wannan zai yi can. To daga nan mashi'ar kuma ta ma ta faru ne lokacin halittarsu. Ina fata ana ganewa. Don haka wali zalika khalaqahum ba bisaɗi na mashi'a kenan. Hikima kuma aka zo duniyar Allah ya ce mu muna sassaɓa wannan, to wannan wata hikima ce kuma ta daban ta bayyana. Hikimar nan Allah ya ga dama zai iya kau da ita, ya zama na kawai waccan ake kallo ba a hikimar ba. Akwai wanda ma za su zo su rayu su tafi su mutu ba tare da sun bauta wa Allah ba, duk da akwai bauta Allah ta dore, wallahi zai da bisa samawati, amma tunda wannan abu sadi na shari'a ake ma kaltu janna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin ma uridu an yudimun, to babi ake na shari'a. Saboda haka za mu kalle shi a matsayin hikima din. Yawwa, li'anna amra Allah masuqun ila mashi'ati la ila hikmati, wal hikmatu, ita kuma hikima sijafun alal mashi'ati, kamar a ce lulluɓe ne da aka yi shi akan mashi'a. Yawwa, kamar an lulluɓe mashi'ar Allah da wasu hikimomi. Idan muka koma haƙiƙa sai muka ce Allah tun da ya yi halittar Allah ya riga ya ware wannan ‘yan wuta ne yan aljanna a mashi'arsa, haula ila jannati wala ubali, haula ila nar wala ubali. To sai ka ce meye amfanin a zo a yi ta bauta, wannan ya sallah, wannan ya zakka, wannan ya hajji, wannan ya azumi, wannan kuma ya rashin biyayya, ya da'a, ya kaza, ya lalata. To meye hukuncin shi, meye amfanin shari'a da an ban mutane kawai sun rayu, kawai in suka koma lahira wannan ya wutar da Allah ya ce ilal jannati, wannan ya na wutar da Allah ya ce, ko meye kuma aikin su? To amma saboda tsara rayuwar ɗan adam, Sai Allah ya kawo hikima sai ya lulluɓe waccan mashi'ar wadda in aka bayyana wa mutane ita sai kowa ya iskanci. Saboda haka sai Allah ya kawo mashi'a sai ya sanya wa haƙiƙa, sai Allah ya kawo hikima kai ya rufe mashi'a da ita. Saboda haka dole ka bi wannan hikimar da Allah ya tsara da musamman da take bayyana a cikin shari'a. Qala sahibul hikami, mabocin hikam, a hikimomi kenan, wato Ibn Ata'illah Sakandari a cikin Hikamul Ada'iyya ko yana cewa ilal mashi'ati yastanidu kulli shay'in, komai yana dogaro ne zuwa ga mashi'ar Allah subhanahu wata'ala. Hiya wala tastanidu hiya li shay'in, amma ita mashi'ar Allah ba ta dogaro da komai. La ilaha illallah. Wata magana mai zurfin gaske a sufanci kenan. Inta hikimomin, wato ana cewa da hikam Ibn Ata'illah wai Qur'anin sufai, saboda muhimmancin hikimomin da suke ciki da zurfin ma'ana. Kaga yanzu a nan da ya ce illal mashi'ati yastanidu kullu shay'in, kowane abu ya dangana ne zuwa mashi'ar Allah. Komai yana jiran mashi'ar Allah ne. Sai kaji an ce Allah haka ya so, haka Allah ya so, haka Allah ya so, saboda ana komawa can ita haƙiƙatan Allah, duba wani abu kuma da zai kauce wannan mashi'a. To amma ita mashi'ar ba a danganta ta da wani abu, ita ba ta dogaro ga wani abu, domin ita sifa ce zatiya, kamar yadda muka bayani a shekaran jiya. Ita mashi'ar Allah sifa ce zatiya, yawwa, ba sifa ce ta fi'ilu ba, sifa ce ta zati. Dan haka ta dogara ne da zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sifar da Allah da shi da sifa ta zati da zati ba sa rabuwa. Dan haka ya faɗi wannan. La yuqalu, ba a tambaya a ce lima sha Allah wa hadha, dan me Allah ya so wannan. Kaga in ka faɗi haka kenan ka danganta mashi'ar Allah da hikima. Yasa mu a wajenmu musamman ash'ariyya, wato inda muka saba wa idan muka koma karatun falsafa kenan da tauhidi, zaka ji akwai saɓani tsakanin falasifa na musulunci, tsakanin asha'ira da maturidiya, asha'ira da maturidiya a hannu guda, da kuma wa'annan wato mu'tazila da shi'a a hannu guda. Mu'tazila da shi'a suna fifita hankali sosai wajen yin hukunce-hukuncensu. Su kuma asha'ira da maturidiya suna cakuɗa nassi ne da hankali, kuma lokaci-lokaci sukan fifita nassi a gaban hankali, su hankali yana aiki ne wajen taimakawa nassi. To a wannan nuƙuɗar akwai saɓani da ya keto cewa shin Allah da ya ce a yi shari'a, a yi abubuwa, a yi sallah, a yi wancan, a yi wancan, shin yana cikin dole ne a samu hikima a cikin wani abun ko ba dole a samu hikima ba? Asha'ira suka ce babu dole a ce cikin duk abin da Allah ya tsara na shari'a ko na rayuwa ko na waye a ce akwai wata hikima a ciki, musamman dai na bauta. Allah zai iya cewa abu kawai biyayya yake buƙata, ba yana nufin akwai wata hikima da kai zaka ɗauka ba ka gane cewa ai hankali zai iya gane cewa Allah ya sa ne wannan abun ne saboda kaza. Su kuma Mu'tazila suka ce a'a, a'a, ai duk wani abu da kaga Allah ya ce ayi ko kuma kaga Allah ya tsara, to akwai wata hikima a cikin shi wadda hankali zai iya ganin wannan hikimar in aka tsaya aka yi tsaye. To ƴan shi'a ne wanda suke sun yi wata dabara, sai suka ɗauko daga asha'ira, suka ɗauko daga maturidiya, suka ɗan haɗa, suka zo tsakiya, suka ɗan kafe, suke cewa eh akwai abubuwan da ake kaza da kaza, saboda su suna ɗan cewa hankali yana yin gaba wata rana, wata sa'in kuma sai shari'a ta yi gaba. To rashin su wa'yancan saboda sun ɗora hankali a gaba sai suka ce lallai lallai sai an sami hikima. To asha'ira sai suka ce a ba lallai an sami hikima ba. To idan muka yi tsayi da wannan magana za mu ga cewa asha'ira kamar suna kallo mashi'ar Allah tana gaba da komai, a ce mashi'ar Allah sai an danga abin da Allah ya tsara da mashi'arsa a ce sai an danganta mata wani abu na hikima. Sai mu koma wancan zance na Ibn Ata'illah da yake cewa illal mashi'ati yastanidu kulli shay'in, kowane abu yana komawa ne zuwa mashi'a ya dogara da shi. Amma ita mashi'ar Allah ba a danganta mata wani abu a ce ai hikimar kaza shi yasa Allah ya so ai kaza. A ba a yi wa Allah wannan. Da fatan nukuɗar ta ɗan fito a hankali. Ya'ani la yuqalu lima sha Allah, ba a cewa saboda me Allah ya so ai wannan abun.
Ko kuma Allah walam ya amal haza, me yasa Allah bai wannan kaza ba? Fala illata likhtiyari. To kaga a nan ma aka zo maganar falsafa din. Shi a zaɓin Allah babu illa. Me ake nufi da illa? Ba illa ta Hausa ba, ana nufin sababi. Yanzu idan ka ce me yasa na zauna? Dan na huta. Al'illatu wal ma'lul kenan. Ko dan na zauna, dalilin da yasa na zauna. Ko duk da illatu wal ma'lul ya dogaro ga kan cewa waye ya abu kaza, me dalilin sa na yin kaza. Akwai fa'iliya kuma a ta'asir kenan. Kamar ka ƙirƙiri, kamar yadda aka ƙirƙiri waya, me daga niga da ita nake yin aiki. Me yasa aka yi waya? Dan a yi kira. Me yasa aka yi kyamarar waya? Dan a ɗauki hoto. To wannan shi ake kira illa. To Allah yana da ayyuka da yawa da muke gani a zahiri. To muna iya tsayawa mu bincike mu ga hikimomin Allah a cikin wannan aikin. Amma akwai lokacin da ba za ka ce Allah ya yi kaza ka tambaye shi hikimarsa ba. A'a, a tafiya ta sufaye in ka kalli mashi'ar Allah, to ita mashi'ar Allah ba a tambayar ta. Shine ma'anar auren Allah da yake cewa la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Allah ba a tambayar sa dan me ya aikata kaza. La yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayar Allah game da abin da ya aikata, wa hum yus'aluna, amma mutane ana iya tambayar su su me suka aikata. Wabittali za mu iya komo da wannan magana zuwa wannan. Shehu Tijjani yana ci gaba da ƙara bayani dai akan wannan. Sai yake cewa wa mashaji subhanahu ta'ala wa kullul kauni bi asrihi, dukkan halittar Allah gabaki ɗaya barizun anil mashi'ati, sun zo daga mashi'ar Allah ne. Fama shazza minhu shay'un qalla aw jalla anil mashi'ati ilayya, ba wani abu da ya zamo ɗaya ko ya yi yawa ko ya girma da zai fita daga mashi'a ta Allah. Li'anna takwina min haisu ma huwa fihi, domin takwini samuwar abu ta yanda ya kasance haka haka, wa inna ma baraza anil kalimatil ilahiyya, ya zo daga kalmar Allah ne da yake cewa inna ma amru idza arada shay'an yaqulu kun. To daga wannan kalmar ta kun Allah ya samar da komai. Wal kalimatul ilahiyya mashrudatun bi taqaddumil mashi'ati, ita kuma kalmar Ubangiji ko abin sharɗantawa ce da taƙaddumin mashi'ar ilahiyya. Wato ita kalmar da Allah ya ce kun, inna ma amru idza arada shay'an, Allah yayi irada, yayi mashi'a, ya so abu, zai ce kun. To ita kalmar Allah kun tana gaba da dukkan wani abu da zai zo baya. Kenan daga cikin wannan akwai hikima da hikimomi da sauransu, duk suna bayan kun. Ma qala li shay'in kun, bai ce da wani abu ya kasance ba illa bi taqdimi mashi'ati ala takwini, sai da mashi'ar Allah ta gudana akan ya kasance. Allah yana cewa inna ma qawluna li shay'in idza aradna an naqula kun fayakun, da faɗin da inna ma amru idza sha'an yaqulu kun fayakun. Fama takhallafat al mashi'atu an al kalimati ilayya, mashi'a bata jinkira ba daga kalmar Ubangiji. Allah subhanahu wataala yana faɗa yana cewa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi idnillah, ba mu aiko wani manzo ba ko illa sai don li yuda'a a masa biyayya bi iznillahi, da izinin Ubangiji. Wa zalika, wannan khidabin fi alamil hikimata, a cikin alam na hikima. Fa zalika waqa fihi takalluf, to a nan sai aka samu takallufi wato jinkiri. Wa kafara kasiru min al-khalqi, sai wasu daga halitta da yawa suka kafirce min al-khalqi da halitta bi rusul da manzanni, amma a can ba su kafirce ba. Walau kana da'atul khalqi muqarraratin fil mashi'ati, da a ce biyayyar ko da'atul khalqi biyayyar halitta ta tabbata a cikin mashi'ar Allah, to babu wani mutum ma amkana an yi usiyar rasul, ba zai yiwu ma manzo Allah ya ce ya turo manzo wani ya ce ba zai yiwu ba. Wala an ya takhallafa anhum, ballantana ya jinkirta anhum gabari su. Kai dan adam kana yin irin wannan ka ce ba za a saba maka ba a wani umarnin ka. Misali yanzu a gidan soja, ai ba a yi umarnin janar domin kurtun soja ya saba shi ba. To haka lamarin yake a zatin Ubangiji ta'ala Allah zalika ulun kabira walillahi al-masalul ala. Idan Allah ya ce da Allah ya so a bauta masa gaba ɗaya, to ba wanda ya isa manzo ya ce Allah ya turo ni ka ce ba za ka yi ba, sai dai ka kame kawai ka yi. Idan kuma da mutum Allah ya turo ya yi abin ya ce ba zai ba, a mashiyar Allah ya ƙarrara, to cikin sakan ɗaya zai ƙone ga baki ɗaya ya ragargaje ya zama babu shi, domin ya yi tahaddin mashi'ar Ubangiji wanda baya yiwuwa kwata-kwata. To wannan kenan. Wala an yi takallafa Allah ma amkana ko.
Shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗa ga babban manzanninsa, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam, yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan ababun mashi'a, bisaɗi na mashi'a kenan. Saboda haka in ka ɗauko waccan ayar ko da Allah yake cewa wa innaka latahdi, wallahi Allah ya rantsuwa kana shiryawa, shi kuma bisaɗi na hikima kenan. Amma wancan bisaɗi na mashi'a da irada ta Ubangiji, sai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ya Rasulullahi baka. Akwai wata ayar wanda ce laysa laka min al-amri shay'un, ya Rasulullahi baka da komai a cikin lamarin nan, ko Allah ya masa azaba ko ya musu tuba. Amma wata aya sai ce wala wannahum iz lanahum ja'uka iz zalamu anfusahum ja'uka astaghfirullah astaghfir lahum rasul wajadallahi tawwabar rahim. To haka zaka Allah yana cakuɗa jawaban. Wata aya magana a bisaɗi na hikima, wata aya ya magana a bisaɗi na mashi'a da abin da Allah ya so. Ko da wannan kenan. Shi yasa a waccan aya da aka tambaye Tijjani da yake cewa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicce su ba bisaɗi ne na hikima. Amma bisaɗi na haƙiƙa shine wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka wa lizalika khalaqahum. Duba da cewa Allah ya halitta cewa eh wasu za su bauta min a mashi'ata, wasu kuma za su saba min a mashi'ata. Yawa sabanin mu da ake saba mana ba ma so. Yanzu kana da yara biyu ka ce kowa ya je yi abu kaza, wannan ya je yi, sai ka ji daɗi, wancan ya ƙi, sai ka ranka ya ɓaci. To shi Allah ba haka yake ba, dan ya ce abu manzan Allah, abu manzanni, sai wasu suka bi, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali suka bi, sai su Abu Jahil suka ƙi bi, su Asi dan Wa'il da makamantansu. Bin su Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ba zai faranta Allah ba. Bin kin bin Abu Jahil ko Umar ko Asi dan Wa'il ko waye ko waye ko Uqbah bin Abi Mu'ayth ba zai bata wa Allah ba, domin Allah ba mutum ba ne ba. Mashi'a ce ta Allah ta ce Abubakar da Umar da Usman da Ali su bi. Mashi'a ce kuma ta Allah ta ce Abu Jahil, Asi dan Wa'il, Uqbah bin Abi Mu'ayth da Qurayshawa duk su saba. Da mashi'a ta so kowa sai ya bi. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Haka Allah ya faɗa a wata ayar. Da Allah ya so duk wanda yake sama da ƙasa. To kaga an koma magana bisa ɗin kenan. Kai Shehu Tijjani, ana farke maka abubuwa, to sai kaga abin a nan ne ake fahimtar nasi yanda ya kamata. To kaga da Allah ya ce da manzo Allah innaka la tahdi man ahbabta, to kaga bisaɗi na haƙiƙa yake masa. Fa bayyana, sai bayyana anna hadha hidayatu jami'il khalqi da rusuli laysat muqarraratin fil mashi'a. A nan aya muka fahimci cewa shiriyar halitta ga baki ɗaya a hannun manzanni bata zamo abin da Allah ya karrarar za ta tabbata a cikin mashi'arsa ba. Idza law kanat fil mashi'ati, da ta kasance a mashi'a, to lama wa qala isyana min ahadin, to ba za a samu wanda zai saba ba. Ya qulu subhanahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala yana faɗa ga annabin sa yana cewa in kana kabura alayka iraduhum, ya rasulullahi, da duk da cewa wato daga ɗauke kansu ga barin biyayya da bin Allah da imani yana girma a zuciyarka, ko suka hina kafar lokacin da suka kafirce, ko wa aradu suka kau da kai, yuridu wa lam tasbir nafsaka wa nafsuka, ranka ta kasa haƙuri da wannan. To fa in istadata an tabtagi na faqan fil ardi, to in ka so sai ka nemi wani kamar wani rami a cikin ƙasa, aw sullaman fis sama'i, ko ka hau can sama, fa tatiyahum bi aya, ka zo musu da aya. La ilaha illallah. In ba Allah ba zai gaya manzon Allah wannan magana. To ka ji fa, ya ce in zuciyarka ta kasa haƙuri, to hau sama ko ka shiga ƙarƙashin ƙasa ka zo musu da ayar da za ta sa su musulunta mana. La ilaha illallah. Wannan khidabi ya girmama, ya girmama. Yuridu likai yattabi'uka wa yu'minu bika, yana nufin dan su bi ka su imani da kai, to ka je kai haka. Summa azhara lahu, sannan ya bayyana anna zalikal waqi'a, wannan waqi'in kana mashi'atahu, mashi'ar Allah ce. Haka ya gaya manzon Allah da ya ce masa wa in kana kabura alayka iraduhum fa in sadata an tatagina faqan fil ardi aw sulaman bis sama bitatihum bi aya. Sai Allah ya ce to ka sani wannan mashi'a ta ce, na ce wannan sinan wannan sinan. Sai ya ce masa taki immediately, sai ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Ai da Allah ya so sai tara duk kafaran makan nan da suke ta wahalar da kai, da Allah ya so duk gaba ɗayan su sai ce su musulunta. Fala takunanna minal jahilin, ya rasulullahi kakka zamo daga cikin wanda ba su san wannan abun ba. Abana bi haza, da wannan Allah ya bayyana kana an mashi'ati, cewa a mashi'arsa ne.
Wasara lahu fi hadha al-khitab ila qawlihi, sannan ya tafi zuwa khidabin sa ta faɗin subhanahu ta'ala, man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya so sai batar da shi, wa man yasha yaj'alu ala siratin mustaqim, wanda kuma ya so sai dora shi kan tafarki madaidaici. Duk yana ta magana da manzon Allah ne a bisa bisaɗi na haƙiƙa wadda take a doron mashi'a na Ubangiji. A bana bi hadal khidab, da wannan khidabi sai Allah ya bayyana cewa kafircin kafirai da batan batattu da musuluncin musulmi da shiriyan masu shiriya, kullu zalika barizun, ya fito ne daga mashi'a ta Ubangiji subhanahu wataala. Ba wani wayo, ba dabara, zaɓi ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru. Yaqulu subhanahu, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, manzo yana faɗa, bu istu da'iyan, Allah ya turo ni ni kawai ne kira ne ko walaysa li min al-hidayati shay'un, amma fa shari'a ba ni da ita a hannuna gabaki ɗaya. Wa bu isa iblisu da'iyan, an aiko iblisu yana mai kira zuwa hanyarsa ta bata. Walaysa lahu min al-gawayati shay'un, kuma ba shi da Allah bai dora masa wani bata ba. In ka ji mun ce shi dan ne ya rinjaye mutum ko ya batar da shi, bisaɗi ne na hikimar Ubangiji subhanahu wataala. Inna ma zalika sadirun an mashi'ati, amma dukkanin su wannan yana fitowa ne daga mashi'a ta Allah, allati la yumkinu takhallufu anha, wanda ba zai yiwu a samu jinkiri ga barin ta li'adin ga wani ba, a ce wai bai shiga ciki ba. Qala ibn al-arif radiyallahu, ibn al-arif yana faɗa a cikin haƙƙin Allah ta'ala, laysa bainahu wa bainal ibadi nisabun, ko Allah ba shi da wani dangane tsakaninsa da bayi, a ce wannan ɗansa ne, wannan ɗan kaza ne, ba shi da, Allah bai da alaƙa ta dangantaka da wani, ko wanda da dalilin sa ne za a ce ya zaɓe shi. Yanzu ko minista ne yau, shugaban ƙasa ne zai naɗe naɗe na ministoci da gwam da makamai masu ba shi shawara, ai yana zaɓar wanda suke da nasaba da shi ne, ai za ta ƙabila, ai za ta gari, ai za ta jam'iyya, ko to ta tsakankanin, ko kuma alaƙar wani na shugaban ƙasa ya san shi ya ce a sa shi, kaga nasaba kenan. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Ko au yudihim la'ajli, ko ya ba su wani abu saboda wannan nasabar ko alaƙar. A'a, laisa illa al-inayatu, babu komai sai kulawar Ubangiji kawai. Inaya ta Allah ce take sowa, wahiyar mashi'ati, tace mashi'a. Ko in Allah ya so ya baka, in Allah ya so ya hana ka. Kai bambanci tsakanin sanin soyayya mun so abu da Allah ya so. Eh, wala sababa illa al-hukmu, kuma babu sababi da zaka ce Allah ya zaɓi wani saboda kaza ɗin shi, ko Allah ya ɓatar da wani saboda kaza ɗin shi. Ko ya ce babu sababi illa al-hukmu, sai hukunci. Abinda Allah ya hukunta zai kasance shine kawai sababin, babu wani sababi. Wala waqta illa al-azal, babu wani lokaci sai azal, abin da bai babu asali, babu farko kenan. Wa ma baqiya, duk abin da ya saura, fa'aman, ya ce kawai amani, hadara ce ta amawa damsi wa talbisu da talbisi, wato abin da ba za ka taɓa ganewa ba. In aka je aka fara shiga halara amawa damsi wal ama wa talbis, to a nan ne ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa, kuma kowa sai dai ya zama na babu shi, sai dai ɗimauci. Abin da ake nufi da azal a wannan magana da yake cewa fa ma baqiya illa wala waqta illa al-azal ɗin nan, huwa alladhi fihi wujudul haqi, shine zamanin da, ko kuma a ce shine abin da ake kira, domin an ce zamani ma ai ba a halicci lokacin ba. Akwai wata falsafa ta Immanuel Kant ko da ya zo da ita, ko a ce ya ƙara ɗaura ta daga falsafa ta musulunci da Yunan. Immanuel Kant wani mutumin Germany da ya zo da wata falsafa da ake cewa da ita time and space, wato komai yana faruwa ne a wani lokaci kuma yana faɗuwa ne a wani space, ma'ana waje. To in ka ce wujudin lahi, to wujudin lahi ya riga samuwa, ya riga lokaci, ya riga space. Don haka shi ake nufi da azal a nan. Shi ne abin da kawai zan iya fassara da Hausa. Larabcin ma ka fassara kusan sai dai ka dunkule ka faɗa. Yana cewa allazi fihi wujudul haqi, azal shine wanda samuwar Ubangiji shi kadai yake, laisa li shay'in fihi nisbatun, babu wata nisba tsakaninsa da tsakanin Allah da wani abu a wannan lokacin. Shine time and space. Saboda mu tunaninmu, kamar yadda waccan falsafa take faɗa, Allah ya yi mana wani kamar iyaka ne. Iyakar ita ce tunaninmu ba zai taɓa keta lokaci ba.
Kuma tunaninmu ba zai taɓa iya haure wuri ba, space. Shine mun san duniya tana da faɗi kaza. Yau in an ce ana yaƙi tsakanin Iran da America, to mun san a space ake yin wannan yaƙin. Shine Middle East, tsakanin Iran da ƙasashen Khalij da sauransu, abin da yake faruwa yanzu shine space. Idan kuma an ce ana yaƙi tsakanin Iran da America, to mun san yaƙin ya fara shekaran jiya, misali 1 ga watan March ko 2026, kuma zai ƙare rana kaza ga watan kaza 2020 misali da shida, sai ya zama da shi ake kira time. To ƙwaƙwalwar ɗan adam ba za ta taɓa haura wannan ba, shi kuma Allah yana gaban wannan. Saboda haka ko misalin za a baka, sai dai a baka da lokacin, a ce azal. Azal ɗin ma ai mu a yanda ƙwaƙwalwarmu za ta bamu dai, tunda ba za ta iya fasa wannan bangon time da space ɗin ba, to sai mu kirawo wannan abun da sunan azal. Azal ma kuma wani lokaci sai mu ce lokacin da Ubangiji, ko kuma a sadda, ko da sadda ma, an ka ce sadda ma ai lokaci ne. Sadda samuwar Allah ce kaɗai samuwa. Saddan ma babu ita, ma'ana lokacin ma babu shi, space ɗin ma babu shi, sai samuwar Allah kaɗai. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa kana Allahu wala shay'a ma'ahu, Allah ya kasance babu komai kuma a tare da shi. Eh, wani mawaƙi yana babu babu babu, ko yana cewa kai ita kanta babu, me yake cewa? Allah ya ji kan Rabi Usman Baba. Ba da ba da ba an kaɗa sai su zama babu. To duk haka ne kamar abu. Eh, fa fi zalikal waqti, a wancan lokaci, a dama a da. To kaga nan ma sai da Shehu Tijjani ce a wancan lokaci, kaga ba lokacin. To amma mu a matsayin mu na ɗan adam dole sai an mana amfani da haka sannan kwakwalwar mu take iya ɗauka. Kamar yadda ita waccan ta falsafa ta Immanuel Kant take faɗa, kwakwalwar mu za ta taɓa iya gane wani abu ba sai a waɗannan limitation guda biyu, time and space, wato alwaqtu wal misaha in sahat ta'bir. A wannan lokaci a dama da Allah ya bayar da abin da ya bayar, wa fassala ma fassala, ya rarraba abin da ya rarraba, falam ya buƙa illar rida, to babu abin da ya wuce ya saura sai dai mutum ya yadda ya taslimi ga Allah. Shi yasa babu abin da ya fi imani a musulunci da yaƙini. Allah dai buɗe samun sa alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa mimma razaqnahum yunfiqun wal ladina yu'minuna bima unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Iqani ya kawo. To abin da ake so kullum ka ɗora ƙwaƙwalwarka a kai, ba komai zaka gano hikimarsa ba. Idan abu ya yi maka nisa, bashi a mashi'a ta Allah subhanahu wata'ala, sai ka sallama ka yadda. Shine illar rida wa taslim li majaril aqdar, daga abin da Allah ya gudanar da kaddara ta bi. Da wa tafsirul azal, da fassara ta azal min kalami to wa tafsirul azal min kalami sayyidina radiyallahu anhu. Wannan shine tafsirin azal daga zancen Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda. Intaha ma amlahu alaina, abin da Shehu Tijjani amsa mana ya kare. To sai mu bari gobe sai mu tashi akan amsa ta gaba. Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Ita ce tambayar da za mu dora akai. Da fatan Allah ya ba mu amfani ya kuma ba mu yadda da kaddara da kuma ainihin taslimi ga abin da mashi'a ta Ubangiji ta zo da shi. Allah ka amfane mu, an mu amfani da wannan dama mu yi amfani addu'a ga musulmai na ƙasar Iran da irin gwagwarmaya da suke da arna da ainihin Yahudawa. Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Shi jagoran juyin juya hali na musulunci na ƙasar Iran, Sayyid Ali Khamenei, Allah ka gafarta masa, Allah ka karɓi shahadarsa, Allah ka fitan mana da irinsa da yawa a musulunci domin yi wa addinin ka hidima da haɗa kan bayinka zuwa yaƙar kafirai da abin da suka zo da shi na son zuciya. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina wa fatihil khatim wa ala alihi wa sahbihi haqqan daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.